Da Zahra ce. Shi yasa sai Allah ya ba ta wa'annan 'ya'yan masu albarka. To Abbas ya fahimci haka, wanda ya kasa shan ruwa saboda Hussein, ya kasa shan ruwa a filin Karbala. Wasu da yawa sun yi shahada, amma akwai waɗanda shahadarsu sai da ta motsa Husaini alaihi salam. Daga cikinsu akwai Habibu bin Muzahir. An ce lokacin da Imam Hussein ya ga Habibu bin Muzahir ya faɗi, an sare shi ya faɗi, waɗanda ke tare da Hussein ya suka fuskar shi ta canza. Da sauri ya kawo wajen Habibu bin, saboda dattijo ne Habibu bin Muzahir, a shekaru ya girma Hussein alaihi salam. Lokacin da ya ga yana yaƙi don ya kare shi, ya ga yadda ake saran shi, tun yana iya mai da sara, har ya hango ya faɗi, sai aka ga fuskar Hussein. Tun daga nan aka fara ganin karaya a fuskar Hussein, ma'ana ya cire tsammani. Wanda ya kaje Karbala yanzu, Allah duk ya kai mu gaba ɗaya, saboda kuna zuwa mutuncin Husaini, kana ɗaga mai hannu kace "Assalamu alaika ya Aba Abdullah", wallahi da sauri yake karɓawa. Komin laifinka wallahi, in dai baka ka ɗaga mai hannu, ka zo babur kibla ka ce "Assalamu alaika ya Aba Abdullah", wallahi amsa maka yake yi. Ni na san irin laifuka na da rashin halaye marasa kyau da na tara, har nake mamaki a kan shi. Ya Aba Abdullah, mutuncin ku ban san yadda zan kwatanta shi ba. Sallama ka amsa, alhali bakin bai cika alkawari ba, hannun da na miƙo ma mai saƙo ne. Haka suke masu mutunci. Su Abbas sun fahimci wa ana min Hussein. Zainab alaiha salam ta fahimci wa ana min Hussein, saboda wa ana min Hussein yana nufin sanda aka so a rufe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, a daina jin ɗuriyarsa, a rufe abin da ya zo da shi na musulunci. To Husaini ne sake fito da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a fili. Husaini ne ya wanzar da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo wa halitta da shi na wannan rahama din. Shi yasa waɗanda suke taron shi, suke tukar shi, suke yaƙar shi, suna taron shi ne saboda shi menene? Shi ne masala manzon Allah ne a wajen. Yazid ya faɗi wannan laita ashayati bi badarin shahidu ko da ibn Hashimi bi mulkin, haka ya ce ba Hashimi abin da ya zo da shi duk da ya fi. Kwanan nan an samu misali irin wannan, bai fi wata 2 ba ko kuma wuce wata 3. Malamai suna ta faɗa mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi shi ne ya zo da musulunci, amma Husaini ne ya wanzar da shi, ma'ana jininsa ne ya wanzar da musulunci. Da yawa ba mu iya ganewa ba ko kuma ba mu iya fahimta da sauri, amma da sai da kamar iya tsaya lokacin da wani Yazidi ya fito har yana cewa "Man ashaddu minna quwwa", wa fi mu ƙarfi a duniya yanzu? Yana izgili da addini. Sai da kamar iya ce mashi "Ahmaq, wawa, ƙarfinka ba komai ba ne." Sai da kamar ba a gan shi da bindiga ba, ba a gan shi da komai ba, hatta cikin azumi yana fitowa zaman majalisar Qur'an cikin natsuwa da farin ciki da murna, kai ka ce yana bishara, yana jin cewa ya kusatar da masoya. Har wasu suna mamaki, shi da ake shi ne target, amma gashi yana fitowa a fili. Idan kuwa da gaske sanda ya shahada ba wani mumini na gaske wanda bai kuka ba, bai ji a jikinsa ba, kuma yana jin ya aka haka tashin farko shi. Ashe kun ga irin mutuncin da Da ya nuna wa duniya na yadda musulunci yake, na yadda insaniya take, na yadda imani yake, musamman yadda shi'anci yake. Ku shaida ne, wasu da suke ƙarya saboda su jahilan addini ne, jahilan duniya ne, jahilan komai, suna cewa har abada ba za a yi yaƙi tsakanin Amerika da Isra'ila ba. Sai asirin su ya toni da shahada Sayyid Khamenei. Wasu mutane da yawa da aka sanya su cikin wani waje aka rufe su, sai Allah ya fasa wannan makullin da shahada Sayyid Khamenei, da jinin Sayyid Khamenei. Da yawa wasu da ake ganin su ne ƙarfin duniya, sai aka gane su ashe banza fankan fayau ne da shahada Sayyid Khamenei. Shekaran jiya mun fita daga nan, ni da Malam Mustapha Gadon Kaya, sai yana ce mun da wannan kayan za mu fita har titi. Na ce ba mushkila, tunda mota za mu shiga ne. To wasu sun fito daga filin ball suna gudu kawai, sai suka tsaya, sai wani yan bal ne kawai ba abin nan, wani ya ce, "Oga, wallahi mu ma yan shi'an nan za mu zama." Wani kalle ni da rawani ya ce, "Oga." Sai na ce Mustapha, wannan albarkacin Sayyid Khamenei ne, wannan albarkacin Sayyid Khamenei ne. Duniya gaba ɗaya jinin Sayyid Khamenei ya nuna masu cewa masu ceton musulunci, wanda su suka wanzar da musulunci, su ne kwaban musulunci a yanzu, su ne 'yan shi'a. To Husaini alaihi salam a Karbala, Zainab haka ta gani, sai kururuwa ta suma, sai ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, sai ta ce, "Ya Rasulallah, salla alaika ilahu sama, haza Husainuk." Ya manzon Allah, Ubangijin sama ya maka salati, wannan Husainin ka ne, kalli Husainin ka ya Rasulallah, kalli Husainin ka, wannan Husainin ka ne bai da mayafi, an cire mayafinsa ya Rasulallah. Ya Rasulallah, kalli Husainin ka, an cire rawaninsa. Ya Rasulallah, kalli Husainin ka, an sare kan shi. Saboda ta zo ta tadda hatta hannayensa an gutsura wasu daga cikin yatsunsa. Ana min Husaini, sai ta ga yanzu ne manzon Allah ya yi wafati. Ta ce, "Al-yawma mata jaddi Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi." Yau ne kakana manzon Allah ya yi wafati. Yau ne mahaifina Ali dan Abi Talib. Saboda akwai wani mayafi da ya haɗa waɗannan watannin, waɗannan taurarin, waɗannan rahama Allah akan halitta ɗin wanda babu kamar su a duniya. Wannan mayafin ya tattara su su biyar: manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, da ɗiyarsa Fatima alaiha salam, da ɗan uwan shi Ali dan Abi Talib, da jikansa ɗansa Hassan na cikon biyar shi ne Husaini tun dukkansu sun tafi. Yau na cikon biyar ɗin ne ya tafi. Kisa sai ta ga shi kenan kuma yanzu wa'annan ma'abota kisa ɗin shi kenan yanzu ta daina ganin fuska ko ɗaya kenan. Yau ne mahaifina Ali wafati, yau ne mahaifiyata Zahara ta tafi, yau ne ɗan uwana Hassan ya tafi. Ya kai abin koyi na, ya kai abin jingina ta Husaini, yanzu na rasa ka kenan. Kuma filin Karbala, duk wani wanda ke da mutunci a gun Allah tun daga Adamu har zuwa sanda Husaini alaihi salam ya shahada, sai da suka zo filin Karbala. Da rana tsaka ko kuma kusa da faɗuwar rana, an ji kururuwa a gidan Ummu Salama. Aka zo gidan Ummu Salama, mai ke faruwa? Ta ce, "Yanzu nan muke mafarki da mijina manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai na ga jikinsa duk ƙura." Ta ce, "Ya Rasulallah, me faru na ga jikinka duk?" Wanda ke nuna maka Sayyida Zahara alaihi salam tana gun. Wannan shi ke nuna maka wa ana min Husayn. Ku yi haƙuri, kamar lokaci ba zai iya ba mu dama ba. Hadisin, ɓangaren hadisin na ƙarshe Shine ahabba Allahu man ahabba Husainan. Allah ya so wanda ya so Husain. Ahabba fi'il madi ne. Fa'ilinsa shine Allahu man Husainan. Allah ya so, ba yana so ba fa. Fi'ili madi ne, an ya riga ya gama. Duk wanda ya so Husaini, in dai ka so Husaini, to Allah ne ya so ka. Ba za ka taɓa son Husaini ba Allah bai so ka ba. Ƙololuwar daraja a gun mutum, Allah ya so shi. Hadisi na cewa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, fa idza ahbabtuhu kuntu sam'uhu alladhi yasma'u bih, wa basaruhu alladhi yabsuru bih, wa yaduhu allati yabtishu biha, wa rijluhu allati mimma aftaratu alayhi. Sai ce la yazalu abdi yataqarrabu ilayya. Bawa na bai gushe ba yana matsowa kusa da ni har sai na so shi. To in fa na so shi, ku tsaya ku ji matsayin ku, ya ku bayan Allah, ya ku wa'annan masu mutunci da ne muku bishara. Allah, dan Husaini alaihi salam, ka sanya ni daga cikin wa'annan da suka zo saboda Husaini, wanda son Husaini ya kawo su wannan gun, ya Allah, dan in samu wannan matsayin da manzanka wanda ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. A katan Allah ne ya so ka. To kuma in Allah ya so ka, to shine ganinka da kake gani da shi, shine jinka da kake ji da shi, shine hannunka da kake riko da shi. Allah, mun gode maka, mun gode maka ya Ubangiji, mun gode maka. Astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai. Waɗanda suka je suka fita suka bar Najeriya, kila suka je makaranta Iran ko Iraki, suka haɗu da wasu 'yan Shi'a wanda ba 'yan Najeriya ba. Ba muna alfahari ba, ba muna kushe wasu 'yan Shi'a ba wanda ba mu ba, amma a fili za ka ga bambanci. Shi ɗan Shi'an Najeriya yana Shi'a ana kashe shi baya denawa. Wani kuma yana Shi'a saboda ana ba shi kuɗi. Na'am, wani lokacin akwai wani malaminmu da yake ce mana, wallahi a gaban shi lokacin Saddam, lokacin da Saddam ya rusa komai na karba na hubbarin Imam Hussein, duk katangar, har kabarin, har hubbarin ya rusa, kuma aka sanya tankokin yaƙi, ba zai yi ka wuce ba ko ka zo. To wani ya zo wucewa akan haɗari, sai fuska shi ta waiwaya ta ga kabarin Imam Hussein. Ya ce bai sani ba sanda ya runkusa ya ce, "Assalamu alaika ya Aba Abdullah." Wallahi da sojoji suka dinga dukan shi sai da ya mutu a wajen. Shi wannan dan Iraki ne, dan Karbala ne, yake faɗa mana, ya ce a gabansa. To alhamdulillah, Allah mun gode maka. Mafi yawan waɗanda suka yi shahada a cikin 'yan uwa a Najeriya, za ka gansu saboda Hussein. Wannan alherin har yau bai gushe ba, kullum zai ce ka yi dan Allah, ba dan Zakzaky ba fa, ba dan amir ɗin garin ku ba fa, ba dan wakilin harkar ba, dan abokin ka ba, ba dan mijinki ba, ba dan matar ba, a'a, dan Allah, saboda Allah ne yake da abin da zai baka. Man wajada Allah, in ji Hussein, wajada kulla shay. Wanda ya samu Allah ya samu komai. Haka Hussein ya ce a filin Arfa, wa man faqada Allah faqada kulla shay. Yace wanda ya rasa Allah ya rasa komai. To Zakzaky kullum abin da yake ce mana wannan abu, inda man abun nan ahabba Allahu man ahabba Hussein, shine kai dan Allah sai Allah ya so ka. Ba mu da abin da za mu saka mashi gaskiya. Gaskiya wallahi ni na san sanda Malam Zakzaky in yana Ashura, shi kadai, shi kadai yake kukan shi. Mu duk mun je da fararen kaya. Wanda ya yi harka shekara 35 ya san wannan. Kafin tawariya a filin babban dodo daga nan Kano muna son ya fararen kaya ne saboda sabon shekara ne. Mu ci fararen kaya da kwalliya mu tafi za a yi Ashura a filin babban dodo. Shi kadai, kuma kukan ma da dubara yake yi.
Ku irin hanyar da ya biyo fa, tun da nake a duniya ban taɓa ganin mutumin da ya iya tafiya da mutane da abu in ma ta iya ce, ban taɓa ganin irin Zakzaky ba wallahi. Ai mun ga wasu da suka zo suka ce su ɗan shi'a ne kuma shi'anci za su yi, mun ga yadda suka dinga yin shi'ancin ko? A tarabta shi, a kawo abin da ɗan shi'a bai yi sai ya yi. Wani tun da shi musamman mun Kano mun saba wannan abin nan, wani ya zo sai a ce wa ta ko miya da abinci da miyar tarwaɗa, ai ɗan shi'a bai cin tarwaɗa, shi kuma sai ya ci hanyar abin nan. Wasu ake a gane. Ala kulli hal, ahabba Allahu man ahabba Husainan. Anan ne, a nan ne Allah ya so wanda ya so Hussein. Kaga za ka ji daɗi kai ta gode wa Allah, kamar da nake cewa Allah ya kai mu gaba ɗaya mai da mu dai Imam Hussein. Za ka ga mutanen da suna shigowa, ko san da suke fara yi? Nashkuruka ya Aba Abdullah, muna gode maka ya baban Abdullah. In sun mai sallama sai su ta godewa. Wani har ya je ya kama ce da khiluka ya kama hubbaran yana babanka ya Aba Abdullah, ya zo ya gode maka. Babanka ya Aba Abdullah, na zo in gode maka akan alherorinka. Babanka ya Aba Abdullah, na saboda abubuwan da muka kai mana. Na ga wani dattijo a Lebanon yana gode wa Sayyid Nasrullah tun kafin Sayyid Nasrullah ko ya shahada. Yana cewa Sayyid Nasrullah, muna gode maka da ka sanya mu kamar sahabban Imam Husaini, a gaban mu ana kashe 'ya'yanmu saboda Allah. Yana gode wa Sayyid Nasrullah. Kuma sai kamar kun ji abin da yake cewa ko, alhamdulillah alladhi razaqana min alladhina yujahiduna fi sabilillah. Lokacin da yake wa shahidai sallah, Allah mun gode maka da ka sanya mu daga cikin masu jihadi a hanyarka. Sannan bai kushe ba yana mene? Allahumma rzuqni shahadata fi sabilika ya maulaya, ko farzuqni shahadata fi sabilika ya maulaya. Me ka wannan sanin Aba Abdullah. Na ga wata mace an kashe mata ɗa a wannan yaƙin da ake yi tsakanin Amerika da Isra'ila da Iran. Sai ɗanta babba ne kuma ita ma abin nan ta manyanta. Sai wasu manyan sojoji suka zo su mata jaje. To kowa na jin nauyin ya faɗi ɗanta ya rasu. Su wajen uku ko huɗu suka yi shiru, suka zauna. Bayan sun gaisa dai, ta san daman su sojoji ne. Sai wani ya ƙarfin hali ya ce, "Umma, sai dai ki haƙuri, ɗanki ya sadu da Imamu Hussein." Kawai sai ta sauko daga kan kujera sai ta yi sujada shukur. Su kuma sai suka fashe da
صل على محمد وآل محمد.
Su suna jin tsoron wani hali za ta shiga, ita kuma ana faɗa mata ɗanta ya sadu da Imamu Hussein, sai ta sauko daga kan kujera sai ta yi sujada shukur, tana gode wa Allah. Kuma na ga an nuna wata ga ta ga ɗanta an kashe shi a filin yaƙi, an sako shi a akwati, tana ban kwana da shi, tana cewa, "Ya ɗana, yanzu ka yarda da ni akan maganar da na daɗe ina faɗa maka? Yanzu ka fahimci alherin da na kasance ina roƙa maka? Yanzu ka ga ka faranta raina, kuma ka sa Allah ya karɓi addu'ar da na daɗe ina yi cewa Allah ya sanya ni daga babar shahidi. Sannan kuma yanzu wani farin ciki ne ka gani ka je kusa da Abu Abdullah? Wani alheri ka janyo mana, ka kasance maƙocin Imam Hussein alaihi salam." Tana yin maganganu wanda in ka ji wallahi sai ka yi kuka.
صلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Don haka mu ƙara ƙasƙantar da kanmu ga Abu Abdullah, mu ƙara tawazu. Kada kuskura ka ji cewa wai ka yi wani abu na wani abu wai sunan shi ko hidima wai ga Abu Abdullah. Wallahi har yau shi ke bin ka ba. Sharafun lana ya Aba Abdullah, ba mu cika haƙƙinka ba, ba mu iya sauke nauyinka ba. Yi maka hidima ɗaukaka ce gare mu ya Aba Abdullah.
So da yawa za ka je Makka da Madina, kaga 'yan Makka da Madina, mutanen Makka da Madina, wallahi wasu kamar ma suna ganin kai in kana ce da abun nan kamar kai kamar wani abun nan ne, amma ka je Karbala ka gani, su kullum Abu Abdullahi sabo ne gare su saboda sanin matsayi. Na'am, sanda Mustapha ganin kai ya fara zuwa Karbala, ya kira ni muna magana, ina abin da ya ce mu, kuma ya ce shi ya faɗa wa mahaifinsa. Ya kira mahaifinsa ya ce, ya baba, wallahi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama yana cikin makiya, saboda abin da ya gana wa jikan shi na mutuntawa da kai da ka je ziyara yadda suke maka, can kuma tsawa ake ma. Ku yi haƙuri, lokaci na ya ƙure. Ga su malam Imamu sun riga mu zuwa, sun riga mu ganin abin da nake faɗa muku ɗin nan. Mutum mai kuɗi zai sa a yanka sanuwa aƙalla 10, mutane sun fi 1000, za a zo a tattara su. Abin nan ɗin wannan zaman da wannan baiti ɗin na Da'abal. Akwai abubuwa da yawa, amma mu yi haƙuri saboda lokacin babu. Baitin ban sani ba, mawaƙi ne shi Da'abal, ana ce mashi ko Da'abal Kuza'i. بشط فراتي إذا لأملت الخد فاطم عنده وأجريت الدمع العين في الوجنات. أفاطم قومي يا ابنة خير الخلق واندبي نجوم السماوات بأرض الفلات، قبور بكوفان وأخرى بطيبة وأخرى بفك نالها صلواتي، وقبر ببطن نهر من جنب كربلاء نعرسهم فيها بشط فرات. توفيت فيهم قبل حين وفاتي، إلى الله أشكو لوعة عند ذكرهم سقتني بكأس الثقل والعبرات. A gurguje, gaban Imam yana cikin baitin da Imamu Riga kuka ya dinga yi, tun mazaunin kuka aka dinga yi. Mu ma saboda mu ba Larabawa ba ne kuma mu san balagar da ke ciki ba, shi yasa za su ga kamar abun. Amma fa abin da ke cewa, ya Fatima, kun ji, ya Fatima, yaya kika kasance, ko kuma ina ma, ko kuma ya kika kasance lokacin da kika samu Husaini yana faɗe, yana kwance a cikin yashi, alhali an kashe shi, ya mutu yana mai jin kishirwa, kuma kusa da kogin ruwan an hana shi ya sha? Ya kika ji ya Fatima? A Fatimu law kiltul Husaina mujaddalan wa qad mata aghshanan bi shatti furati. Izan yace tabbas a lokacin da kika ga Husaini, lalaɗantul khadda indahu Fatimu, tabbas na san wallahi kin yi mulaɗama. Kun ji mulaɗama ko wacce yanzu aka gama yi? A lokacin da kika Husaini, tabbas na san kin yi mulaɗama saboda musiba. Kuma wa jaraitar dam al'aini, kuma wallahi na tabbatar hawayen idanuwanki sun zuba fil jafanati, akan kundu kukinki, akan ma'ana kin yi kuka, hawayenki sun zuba akan fuskarki. A Fatimu qumi, kun ji ko? Ya Fatima, ki tashi. Ma'ana ko ga miƙewa ake ana mulaɗama ko? Gaban Imamu Riza yake faɗin wannan: a Fatimu qumi ya ibnatal khairi, ya ke diyar fiyayyen halitta, wandubi, ki tashi, ki najiba, ki jaje, ki ta'aziyya, ki kukan mutuwa, ki kukan bakin ciki gasuwa. Ya ce nujumus samawa, taurarin sama, su ne taurarin sama, amma abin mamaki ga su a kwance da arabi falati, a cikin sararin saharar daji, ga su a kwance an sassara su.
Kamar da Imam Hussein shi ma faɗa haka kan hanyar shi ta zuwa Karbala: ya dahar uffin laka min khalil, kam laka bil ishraq wal asil min sahibi. Ma'ana, Imam Hussein yana cewa zamani kai canka daga wani wanda kake abokantaka. Kuma ku lura, sanda Sayyida Zahara ta wafati, kafin ta wafati ta faɗa wa mijinta Ali dan kwana 3 a cikin sahara, wane ne zai rufe shi? Sai mahaifiyarsa sai ce, saboda lokacin abubuwa ba su nisa ba, mahaifiyarsa tana cewa kan abin makiyanta su zo in ta wafati. Shi kuma ne yanzu ɗanta nisan kilomita dubunnai tsakaninta da shi, shi kuma yana neman su wane ne za su rufe jikinsa lokacin da aka kashe shi, saboda ba zai samu ba. Kusan kwana 3. Wannan ita ce duniya. Ku yi haƙuri, na cinye lokaci.